Yadda mace za ta mallake mijinta, ta juya shi a hannunta ta yadda take so da shi, kamar yadda matan dai suke faɗa. To in har kika gwada waɗannan abubuwa da za mu zayyano, tabbas sai hakan ta faru da ke, domin za ki juya shi, za ki sa shi duk abin da kike tunanin za ki sa shi, to zai miki in dai ba ya wuce ƙa'ida ba, kuma zai miki cikin soyayya. Kar mu ja bidiyon nan da nisa, da Allah wanda ba su yi mana subscribing ba su daure su mana, wanda kuma sun yi to da Allah su mana liking da sharing ɗin bidiyon nan. Domin wannan bidiyon na tabbata zai canza wa wasu yanayin zamantakewa zaman aurensu. Don Allah ku taimaka ku yaɗa wasu su ji bidiyon nan su amfana, wallahi kuma za ku iya samun lada ta hanyar haka. Abu na farko shine ki rinƙa yi masa halin mata, wato irin su suna da shagwaɓa da irin su dai kin gane dai me ake nufi. Shagwaɓa tabbas maza suna son shagwaɓa sosai, musamman mace ta kwanta a jikin mijinta ta ɗan yi wani abu kamar na kuka na dai ƙananan yara haka irin na kukan nan. To irin wannan shagwaɓar nake nufi, ba irin shagwaɓa haka wacce kuma za ta gundiri mutum ba. Kun dai san irin wacce ake, kawai ƙin yi ma dai kuke yi. Mata don Allah gwada wannan shi ma ku gani. Sai abu na biyu, ki zama mai yin kwalliya idan kin kasance a gidanki. Ko da yaushe ki kasance cikin kwalliya, ko da kuwa ba unguwa za ki je ba, domin wasu matan wannan ɗabi'a su ce sai za su ma unguwa za su yi kwalliya. To kin ga ba ta yadda za a yi mijinki ya ji daɗin kasancewa da ke, ko kuma duk sanda ya kalle ki ya farin ciki. Lallai duk wahalar ruwa, duk wani wahala a aiki da kika sha, duk wata gajiya, kada ta hana ki ki tashi ki wanka don ganin kin yi kwalliya kin faranta wa mai gidanki. Mata wannan ma na san za ku yi, don Allah shi ma ku daure ku gwada wannan. Sai abu na uku, kada ki fara lissafa wa mijinki matsalolinki a lokacin da ya shigo gida. Bayan ya shigo gida ya kamata ki mai tarba mai kyau, kun san irin tarbar ma da za ku yi. Ki tallafo abinki inda kaya ki karɓo farin ciki ki masa murmushi. Ba wai don ya shigo kina can kina wanke-wanke ko kina girki ba, kawai sannu da zuwa. Wannan bai yi ba, wannan ba tsari ba ne. Ki taso da natsuwa ko da kuna da yara. Yaranki ai su ga abin da kike wa mahaifinsu, hakan zai burge su su ma su ji, ko kuma su taso su ma da sha'awar yi wa mazajensu haka, musamman ma mata. Lallai wannan shi ma abu ne wanda zai matuƙar jan hankalin mijinki sosai a kanki. Hankalinsa zai tattara a kanki saboda kina yin abun da yake so. Sai abu na huɗu, ki zama mai kirki. Kina kyautata wa waɗanda kike tare da su, ki zama mai ladabi. Ba kya yin wasu maganganu na rashin ladabi, ba kya yin wasu abubuwa na rashin ladabi ko da ba a yi miki ba daidai ba, ko da an yi miki ba daidai ba. Kikan nuna ba ki ba san komai ya faru ba. Lallai wannan hali ne mai kyau. Sannan ki kasance mai yi wa mahaifiyar mijinki biyayya da kuma mahaifinsa. Idan har kin kasance kina tare da su, lallai hakan zai matuƙar sa mijinki yana son ki. Ki mijinki fa ko magana kuke tsakaninki da mahaifiyarsa, in har yana gurin, to bibiyar kalamanki yake ɗaya bayan ɗaya, saboda kada ma ya ji wata kalma mara daɗi wacce za ta fita daga bakinki. Ki gaya wa mahaifiyarsa. To kin ga kika kasance mai ladabi da biyayya, kina mata biyayya har ya zama ba shi da wani shakku a kanki, lallai hakan zai sa ya so ki. Sai abu na biyar, ki dinga ƙara wa mijinki ƙwarin gwiwa akan wasu abubuwa da kike ganin ya sare ko kuma yana so ya gaza a kansu. Yawan kuka da wannan yanayi da ake ciki, ki dinga ƙara wa mijinki ƙwarin gwiwa akan ya jure. Ai gwara mu, wasu ma ba su kai mu ba. Kar ka damu, duk abin da Allah ya kawo, ka kawo mana, muna farin ciki da haka. Da dai makamantan irin waɗannan maganganu. Na san mata wallahi kun iya su. Shi ma wannan in kuka jarraba shi, tabbas za ki ga canji. Komai yanayin da ke tsakaninku da mijinki.
Ki dinga faɗa wa mijinki cewa kina son shi. Maganar gaskiya, kalma tana ɗaya daga cikin wani key da yake motsa soyayya. Wani ɗan mukulli ne da yake buɗe zuciyar masoya, ya saka musu wani so na musamman. Matuƙar kuna furta wa junanku kalmar soyayya. Haba abban wance, ka san fa ina son ka, ba zan so ka sha wahala ba. Haba abban Nabil, haba abban Suhaima, haba abban Khadija, duk kun san irin kalaman nan, wallahi ina son ka. Ke ko bayan ya tafi kasuwa ko ya tafi wurin aiki, ki kira shi a waya, ya aikin, ya ake ciki, ina son ka, mai gidana, Allah kare min kai. Wallahi ki gwada wannan. Shi ma abu ne wanda zai matuƙar baki mamaki yadda mijinki zai ci gaba da kulawa da ke. Za ki dawo sabuwa dal a wurin shi. Ku dai idan ba ku yi mana subscribing ba, daure ku yi mana subscribing a wannan channel tamu, kuma ku yaɗa wannan bidiyo. Yin subscribing ɗinku shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa da yin liking. Mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa, insha Allahu.